Me ma ya sa ana kiranta Christmas? Kalmar nan Mass sunan a turanci shine biki. Tunda bikin na Yesu ne shine an ce Christ Mass. Ba an haifi Yesu ran 25 ga watan Disamba ba ne, a'a. Amma an haifi Yesu. Haihuwa kuma da an yi ma Yesu ya zo da ma'ana da yawa. Mu a gurin mu Kirista, mu muna bikin ranar Kirsimeti don mu tuna da yadda Yesu Kiristi ya zo cikin duniya. Ya zo ne daban da haihuwar sauran mutane. Ya kuma zo ya nuna hali daban da sauran mutane. Ya aikata mu'ajizai da yawa daban da sauran annabobi. To bayan Yesu ya mutu da shekaru da yawa, sai ikkilisiya ta yi tunani ta ce a riƙa tuna da ranar domin a ƙara koyawa mutane shin da aka haife su me ya faru. Ko da abubuwan da suka faru domin jama'a su yi koyi. To a nan ne aka ƙirƙiro da biki na Kirsimeti. To mu da muke bautawa Yesu raye, don me ba za mu yi bikin girmama shi da kuma darajanta shi ba ne? A nan ne aka ƙirƙiro bikin Kirsimeti. Bisa ga bayanai da yanayi sai aka gan lokacin Christmas ko kuma lokacin Disamba ya yi kyau da bayanan da Bible ya bayar game da haihuwarsa. Kirsimeti kuma an fara ta biki na rana ɗaya ne kawai. Bikin Kirsimeti kamar kowane biki na da ma'anarsa. Ma'ana na farko shine bikin akan yi bikin tuna da ranar haihuwa. To abin da mukan so masu sani ko masu saurara su sani shine ba an haifi Yesu ran 25 ga watan Disamba ba ne, a'a. Amma an haifi Yesu. Haihuwa kuma da an yi ma Yesu ya zo da ma'ana da yawa. Da farko tun ma ba a san za a kai lokacin ba. Malaika ya yi annabci ko kuma annabawa sun yi annabci da cewa Allah zai aiko da wani wanda zai zama mai ceton duniya. Zai zo ya rayu da mutane iri yadda mutane suke, amma shi daban ne da mutane. An kuma ce bayan an haife shi zai sha wahala kuma zai gudu ya je ƙasar Masar. A Masar ne zai dawo domin Allah ya nuna ikonsa ga duniya. To duk wani abin da an yi annabci game da Yesu Kiristi ya faru. Yadda za a yi juna biyu, macen da za ta yi juna biyu, yadda za a haife shi, wahala da zai sha da kome da kome. Da Yesu ya ci gaba da rayuwarsa cikin mutane a lokacin da ya kasance, sai ya yi wa'azin mulkin Allah, ya yi wa'azin mulkin sama, ya yi wa'azin jawo da mutane ga hanyar tsira, ga hanyar adalci, ga hanyar tsarki na nuna sun san Allah. To bayan Yesu ya mutu da shekaru da yawa, sai ikkilisiya ta yi tunani ta ce akwai lokacin da aka haifi wannan mutum, akwai kuma irin rayuwar da ya yi daban da saura. A riƙa tuna da ranar domin a ƙara koyawa mutane shin da aka haife su me ya faru. Ko da abubuwan da suka faru domin jama'a su yi koyi. To a nan ne aka ƙirƙiro da biki na Kirsimeti. Domin kamun nan a yawancin ƙasashen duniya suna bautan gumaka ne, kuma suna bukukuwa ne na girmama gumaka. To mu da muke bautawa Yesu raye, don me ba za mu yi bikin girmama shi da kuma darajanta shi ba ne? A nan ne aka ƙirƙiro bikin Kirsimeti. Bisa ga bayanai da yanayi sai aka gan lokacin Christmas ko kuma lokacin Disamba ya yi kyau da bayanan da Bible ya bayar game da haihuwarsa. Shi ne aka juya wasu bukukuwan da ake a lokacin aka mai da su a girmama Allah, a gode wa Allah domin aiko da Yesu Kiristi ya yi. A kuma girmama Allah, a gode wa Allah domin hanya da ya aiko da Yesu Kiristi. A girmama Allah, a gode wa Allah domin abin da Yesu Kiristi ya zo ya yi rayuwa a kai da koyoyi da aka samu a lokacin Kirsimeti. Kirsimeti kuma an fara ta biki na rana ɗaya ne kawai. Akan yi biki ne ran 25 a gama. To amma a zamanin da ake bayi, idan an zo bikin Kirsimeti, tunda bikin Kirsimeti ya haɗa da ba da kyauta, to sai a kawo kyaututtuka cikin akwati. Ana ba wa shugabanni, ana ba wa manya attajirai da sauransu. Sai ya zama idan sun karɓa ranar Kirsimeti suna aiki da yawa, ba su da lokaci za su buɗe su san me ma aka ba su. Ko kuma za su je wajen taruka da yawa ba su da lokaci. Sai aka ƙirƙiro da cewa to ɗaya daga cikin al'ada lokaci shine washe gari in an yi Christmas gari ya waye, sai a bar bayi su je gidajen 'yan uwansu, su je su ma su yi murna da su. Sai wata babban shugaba na England ta ce, "Ah, to idan haka ne don me ma ba za a ba da hutu ran 26 ba? So da duk sauran wanda aka ba su kyautuka ɗin nan za su samu zarafi ranar su buɗe kyautukan." To ka gan taron da akan yi ko kuma bikin da akan yi ran 26 washe garin Christmas, bayan Christmas ana yin shi, ana ce da shi Boxing Day. Wato biki ne na buɗe kyautuka ɗin nan da aka yi. Ba biki ba ne kawai za ka kasance su hutu ne ka zauna ka buɗe akwati, a wane ya aika ma agogo, a wane takalmi ne ya aika, wane kati ne ya bani. Sai ka sani don ka yi masu godiya. To na so yin bayani ne don masu sauraro su gane kai akan yi bikin Christmas sai washe gari kuma a ga ana wani biki. Shin me ya zama amfanin shi? Bayanan da na yi shi ne ya zama dalili. Amma mu a gurin mu Kirista, mu muna bikin ranar Kirsimeti don mu tuna da yadda Yesu Kiristi ya zo cikin duniya. Ya zo ne daban da haihuwar sauran mutane. Ya kuma zo ya nuna hali daban da sauran mutane. Ya aikata mu'ajizai da yawa daban da sauran annabobi. Duk abin da Bible ya faɗa tun lokacin zamanin annabawa, ta wurin annabawa da kuma ta wurin malaika.
Ya cika a cikin rayuwar Yesu Kiristi. Shi yasa muka yi bikin Kirsimeti ba mu tuna kawai mu ce mun yi ji daɗi ba, amma mu ƙara koma mu koya abubuwan da sun faru a lokacin haihuwarsa. Shin me Allah yake so mu sani? Wane koyaswa ne Bible ya shirya mana domin mu gane idan muna bikin Kirsimeti? Domin Bible ya nuna mana da cewa zuwan Yesu ya zo ne domin ya zauna tare da mu. To kaga kowane rana rayuwar mu rayuwar Kirsimeti ne. Me ma ya sa ana kiranta Christmas? Kalmar nan Mass sunan a turanci shine biki. Tunda bikin na Yesu ne shine an ce Christmas, wato bikin Yesu. In kana so ka mata fassara ba ka shan wahala. Abin da kake kira Christmas sunanta bikin Yesu. To in ka fassara ta da Hausa, bikin Yesu. Shi kenan abin da ake kira. Ya yi al'ajibai da yawa, ya koya mana hanyar tsarki, ya koya mana hanyar tsira. So zancen tufa jin daɗi ne. Eh, a lokacin da aka haifi Yesu Kiristi, Bible ya nuna mana da cewa wasu shehuna daga gabas sun ga wata tamrari, sun bi tamrari har zuwa Bethlehem. Kai kamun ma su samu da tamrari sun je sun tsaya a Urushalima suka tambayi sarki, shin a ina ne aka haifi wani sarki? Ga abin da annabawa suka ce game da shi. Sarkin a wancan Bible ya ce abin ya bata mai rai, so za a yi wani sarki kuma fiye da ni? Sai ya ce to su je su bincika, in sun gani su kawo su ga mashi. Sun je sun bincika, amma mala'ikan Allah ya sake bayyana musu ya ce a'a, kada ku koma gurin sarkin nan, domin sarkin nan tunanin shi na mugunta ne, ku wuce. Da sarki ya gan ba a dawo an gaya mashi inda aka haifi yaro ba, ya husata ya ce to a cikin duka kasarsa duk jaririn da aka haifa a lokacin a kashe shi kawai. Ba ya son wani ya zo ya ƙwace sarautarsa. So Kirsimeti ya nuna mana da cewa Allah ya yi wani abin al'ajabi wanda ya yi ne domin ceton duniya. Amma tunda mutum na cike da mugunta, sarki a lokacin ya yi amfani da zarafin ya aikata mugunta, ya kashe yaran da ba su ji ba suka sani ba, domin kawai tsoron shi kada ɗaya daga cikin yaran da aka haifa a lokacin da zai zama sarki. Domin an kira Yesu shi ne sarki, sarkin salama. To shi kuma sai ya ɗauka kamar maganar sarauta ɗin nan za a ƙwace sarautarsa ne. Bai san da cewa sarautar Allah, sarautar mulkin Allah, sarautar mulkin zuciya ba irin sarauta da muke gani ba. To wannan yana ɗaya daga cikin abin da ya fi so maganar taguwa ba ta da taguwa, amma waɗannan mutane da suka zo sun zo sun ba wa Yesu ko iyayen Yesu kyaututtuka na nuna jin daɗi. Kaga shi yasa a lokacin bikin Christmas mukan tuna da darasin ba da kyauta. Sai mu ba wa mutane kyauta domin da aka haife su an ba da kyauta. To an baka kyautan taguwa ai ba wata laifi. An baka kyautan takalmi ba wata laifi. Kai hatta ma an baka kyautan mota ko kyautan gida, mutumin yana jin daɗin abin da Allah ya mai da kuma fahimtar da yake da shi game da zuwan Yesu, shi yasa ya ba da kyautar. So babu damuwa. Kuma mukan ƙarfafa Kirista da cewa domin mu tuna Yesu mu kuma tuna da koyarwar da muka karɓa lokacin, kamata mu yi bikin Kirsimeti da mika kyauta-kyauta. Wasu ƙungiya daga Turai sun aika mana kyauta mu raba wa iyalai ɗaya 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 har iyalai ba mutum ba ba iyalai 1,000 a jihohi guda 5. Wato suna so su ba wa kyauta ga iyalai 5,000 a Najeriya. Kuma kowane iyali mun siya rabin buhun shinkafa, masara, gari, wake da manja da man gyaɗa da magi da gishiri da kuma shuga muka ba su. Wanda in ka san yadda yake wannan zai iya ɗauke su 'yan kwanaki da yawa ko makonni da yawa suna ci ba su je kasuwa ba. To a fahimtar mutanen nan lokacin Christmas lokaci ne da za mu taimaki mutane ba su kyauta su ji daɗi. Mutane suna da hanyoyi daban-daban na yin bukukuwa. Wato mutumin da Allah ya halitta idan yana nishaɗi sai gan yayi wani abun da maka mamaki shin me yake faruwa. To haka yake idan za a yi bikin Christmas. Domin jin daɗin Christmas sai gan yara suna aikata wasu abubuwan da ba koyarwar Bible ba ne, ba ma al'adarsu ba ne kuma bai amfane su ba. Amma to a matsayinmu na iyaye hakkinmu ne mu koya musu, hakkinmu ne mu gargaɗe su, hakkinmu ne mu kwabe su in sun kauce. Yaro yaro ne ko kuma matashi matashi ne, a tunaninsa ai ya burge, a tunaninsa in ka lura ko wasu bukukuwa da ake ko na sallah ne ko na mene ne, sai ka wasu da babura fa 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 za a je ma a kwance salansa ko domin karan babur ɗin ya zama daban da yadda karan. To ba sallah ya ce mu yi wannan ba, ba kuma Christmas ya ce mu yi wannan ba, shi dai nashi tunani ya nuna jin daɗi ne. To shi yasa Bible ya koya mana da cewa mu tarbiyyantar da yara a hanyar da za su bi, don ko da sun yi girma ba za su manta da ita ba. A matsayina na uba ina da haƙƙi in nuna wa yarana to Christmas fa ga ma'ananta. Christmas kuma ga abin da ake bi da a gare mu. Kada ɗana ko diyata ta je ta aikata ko ta sanya tufafi ko ta fita irin fitan da zai kawo mana kunya, irin fitan da zai kawo mana abun dariya, irin fitan da zai sa wanda bai isa ya rena mu ba ya rena mu. To wannan ya dangane ga irin tarbiyya da a yi wa yara kamun ranar. In ba riga ka tarbiyyantar da yara tun lokacin ba, in sun zo ranar fa za su yi abin da suke so ne.
Ba su san me kake faɗi ba. To yara suna so a riƙa tarbiyyantar da su. Shi ni na girma na san me an koya mani a lokacin da nake jariri har na zama na balaga a game da Christmas. So ka ga yau in an zo Christmas baya zama da damuwa. Mun yi girma mun san da cewa ranar Kirsimeti ba ka san waye musulmi ba ka san waye Kirista ba. Mun yi girma mun san da cewa a lokacin Kirsimeti domin muna son maƙwabtanmu musulmai su ci naman da za mu ci. A lokacin ma ba ilimi sosai, sai mu kira su mu ce su zo su yanka. Kagan Kirsimeti ya ba mu zarafi mu nuna darajanta juna, mu nuna girmama juna. Gashi yanzu ma bisa ga koyarwa da sani mun gane da cewa Alkur'ani mai girma bai ma ce kada musulmi ya ci yankan Kirista ba. Amma a lokacin can domin darajantawa mun yarda sun yanka. So kaga ya nuna a ranar Kirsimeti za mu yi kyakkyawan sada zumunta da maƙwabtanmu wanda ba Kirista ba, za mu nuna, za mu darajanta su, ba za mu yi abin da zai bata musu rai ba, kamar yadda mu ba ma so su ma su yi abin da zai bata mana rai. So Kirsimeti ranar nuna ƙauna ne. Nuna min don maƙwabcina ba Kirista ba ne musulmi, sai muka dafa abinci na bashi, ai taimakawa na yi mai. Ko kuma na je na kira shi ya yi mun yanka, ai girmamawa na yi mai. Da masu addini za su girmama juna, su darajanta juna, su taimakawa juna, duka fitinun da muke nan ba zai tashi ba. Wane ne ka girmama shi, ka darajanta shi da zai so ya cuce ka? To ina kira ga Kirista da musulmai, mu yi amfani da wannan lokaci mu nuna darajantawa juna, mu girmama juna, a zauna lafiya domin ai ɗaya daga cikin sunayen da aka faɗa game da Yesu Kiristi da muke bikinsa shine shi Sarkin Salama ne. To ka yi bikin Yesu cikin fitina, ba ka yi bikin Yesu ba. Ka yi bikin Yesu ka sa wani ya baƙin ciki, ba ka yi bikin Yesu ba. Domin bikin Yesu kamata ya kawo salama, ya kawo farin ciki, ya kawo kwanciyar rai, ya kawo sada zumunta tsakanin mutane daban-daban. Kirsimeti ya ba mu zarafin yin haka. Ina yin kira ga duka Kirista, ka yi amfani da wannan Kirsimeti ka gyara dangantakanka da maƙwabtanka, ko maƙwabcinka ko ba shi Kirista ba. Ka yi amfani da wannan Kirsimeti ka nuna ƙauna da darajantawa ga maƙwabcinka ko da ba shi Kirista ba, domin in ka yi haka to ka yi abin da Yesu Kiristi ya zo ya gyara. Ya kamata gwamnati su tabbata an sa jami'an tsaro a duk inda akwai buƙata. A ɗauki mataki a tabbata kada wani mugu ko ɗan ta'adda ya yi amfani da lokacin Kirsimeti ya cuce wani. Kirsimeti kamata a yi ta da farin ciki a kuma yi ta da rai ne ba mutane su mutu ba. To na hakikance da shi shugaban ƙasa da gwamnoninmu, musamman gwamnonin arewacin Najeriya, tunda ana ganin mu kamar ai ana fitina a gurinmu, to mu sa ido mu tabbata an yi Kirsimeti ɗin nan cikin zaman lafiya, cikin lumana da jin daɗi domin mu kunyatar da shaiɗan. 'Yan ta'adda kada mu ba su zarafi su cuci al'umma domin muna da hakkin kare al'umma, kuma da taimakon Allah al'umma ɗin za su ba mu goyon baya domin sun sani muna kare hakkinsu.